Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. To masu sauraro, har yanzu dai muna ci gaba da karanta muku littafin mai suna Ƙaiƙayi, kashi na 20. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙarewa halittar jikinta kallo tayi tana nazari, daga baya ta shafa lotion ɗinta, ta je taje sumar kanta tayi tsaf, sannan ta ɗauko mayukan gashi masu ƙamshi ta shafa a kanta. Tana gamawa ta ciro doguwar rigarta mai adon flowers blue ta sanya. Powder da lipstick kawai ta shafa, sannan ta sanya flat shoe ɗinta blue ta shiga cikin falo. Hango Amatu Rahman ta kwance sai bacci take, sai isa wurinta tayi ta tsuguna ta aza ta saman kafaɗarta. Direct room ɗinta ta nufa da ita, ta sanya ta cikin ruwa masu ɗumi ta fara wankewa Amatu Rahman jiki sai da sha'awa tana gama yi mata cike da sha'awa tana gama yi mata wanka, ta ji hannunta suka fito daga cikin toilet ɗin. Shafe mata jiki tayi da mayuka masu ƙamshi, tufafi ta ɗauko mata ɗinkin doguwar riga atamfa ta sanya mata. Zaune da ita tayi saman kujera tace, "Na shirya ki, sai me kike buƙata kuma, Amatu na?" Amatu Rahman ta shagwaɓe fuska cikin sakarci tace, "Baki yi min kwalliya ba." Siyama ta dafa goshinta tace, "Oh, ni ɗiyar mutum biyu jikar mutum huɗu. Yanzu kuma sai na yi miki kwalliya, Amatu Rahman?" Amatu Rahman ta bintsire baki kamar za ta yi kuka tace, "Eh mana mama, kin bar ni daga ni sai mayuka." "Ke kan Amatu akwai ki da iya yi, wato matso kusa in yi miki kwalliyar, in je in dafa mana ko makaroni ne," cewar Siyama tana kallon Amatu Rahman da ke tsaye tana langwaɓe kanta cikin sakarci. Amatu Rahman ta matso kusa daga mamanta tace, "Gani mama na." Zaunar da ita tayi saman tiles, ta ɗauko kwandon kwalliyarta ta fara tsantsara mata kwalliya. Powder da jan baki ta shafa mata, sannan ta bata madubi ta duba fuskarta. Murmushi tayi tana kallon kwalliyar ta tace, "Mama, na yi kyau ko?" Siyama ta saka mata murmushi tace, "Dama ke kyakkyawa ce ƴata, zauna ki jira ni in je in girka mana abinci mu ci." "To mama," in ji Amatu Rahman. "Ki zauna wuri ɗaya banda ɓarna, kin ji?" cewar Amatu Rahman. Cewa kin ji Amatu Rahman, cewar Siyama ta fice daga cikin ɗakin ta. Buɗe baki Amatu Rahman tayi da ƙarfi tace, "Ba zan yi ɓarna ba mama." Fitowa tayi daga cikin room ɗin, Siyama tayi ta aza dahuwar macaroni tayi, ta ji kifi sosai, ƙamshin girkin ta duk ya ƙamsashe gidan gaba ɗaya, da yake macaroni bata da wuyar dahuwa. Nan da nan abincin ya dahu, ta juye musu a plate gaba ɗaya, bata rage ko kaɗan ba saboda ganin Yaya Siraj yayi mata kashejin ta daina yin girki da shi. Tana juyawa ta wanke tukunyar da ta yi abinci a cikinta ta mayar da ita mahallinta. Ɗaukar plate tayi ta iso room ɗinta, zaune ta isko Amatu Rahman tana game da wayar mamanta sai dariya take. Jin takun tafiyar mutum yasa Amatu ta ɗago idanuwanta ta sauka akan Siyama. Washe baki ta ce, "Mama, har kin gama abincin? Kin yi saurin gamawa gaskiya." Siyama ta ajiye plate ɗin a gaban Amatu Rahman tace, "A ganin ki na yi sauri baby na?" "Kin yi sauri mama." Siyama ta yi murmushi tace, "Tashi ki wanko hannunki ki dawo mu ci abinci." Amatu Rahman ta miƙe tsaye ta fice daga cikin ɗakin nata da sauri, ta wanko hannunta ta dawo, sanya hannu tayi suka fara cin abincin tare. Sai kake ji baka jin ƙarar komai sai na TV. Sure phone ɗin Siyama ta yi ruri alamar an kiranta. Amsa wayar ta yi daga hannun Amatu Rahman tare da receiving call ɗin, ta ƙara kunnen ta ce, "Hello Fatiya." A ɓangaren Fatiya ta kira ta tace, "Ƙawata, ya gida, ya baby Amatu Rahman?" "Lafiya ƙalau nake baby Amatu Rahman, ga ta kusa gare ki," cewar Siyama tana murmushi. A lokacin ne ta fara jin farin ciki ya game jinin jikinta. Fatiya tace, "Haka nake son ji, kwana biyu na ji ki shiru, mun daina waya, shi yasa nace bari in kira ki ko in ji lafiya kike." Amatu Rahman, "Alhamdulillah bestie, sai dai abubuwan da ba za a rasa ba." "To Allah ya yi miki sauƙin abin da ke damun ki." "Amin amin Fatiya." Sun daɗe suna waya da fira kamar kar su daina. Daga ƙarshe Siyama ta yi mata sai an jima ta katse wayar, ci gaba da cin abinci suka yi har suka ƙoshi. Sannan Siyama ta tsiyayo musu lemuka suka sha. Ɗaukar plate ɗin da suka ci abinci ta yi ta wanke a kicin tare da sanya shi cikin plate masu yawa. Dawowa wurin ɗiyarta ta yi ta iske ta har ta kwanta saman gado. Kallon ta yi da murmushi a fuskarta, ita ma ta hau saman gadon tare da jawo ɗiyarta tana manna ta a jikinta. Soyayya da ƙaunar ƴarta sai ƙara gudana yake a cikin jinin jikinta da ƙwaƙwalwarta. Bayan wata 4, a lokacin da cikin Siyama ya kai wata 7 daidai, ya fito sosai duk da kumbura da ƙafafuwanta suka yi dirin-dirin gaba ɗaya. Yanayin halittarta ya canza, ta ƙara fari da ƙiba sosai. Kallo ɗaya zaka yi mata ka gano tana samun ta ci duk abin da take so. Husna tana yawan zuwa gidanta akai-akai, tana yi mata wasu ayyukan a gida tare da ɗebe mata kewar gida. Su Fatiya sun zo har kusan sau uku gidanta, domin a lokacin ne bikin auren Fatiya da saurayinta Saminu ya ƙarato. Su Nasiba su ne manya-manyan ƙawayen amarya, duk da sun zo har gida sun kawo Siyama katin gayyata, amma walima kawai ya Sirajo ya barta ta je, ko shi sai da Fatiya ta kira su a waya da kanta tana roƙonsa. Da ƙyar da siɗin goshi ya amince mata ta je walimar auren Fatiya. Har a ranta bata ji daɗi ba, Fatiya babbar aminiyarta, amma a ce walimar ta kawai ta je, babu wani yinin ƙawayenta, hatta dinner da suke yi ya Sirajo bai barta ta je ba. A ranar ƙunshewa ta yi a ɗakin da ta yi tana ta zubar ƙwallar takaici da haushin ya Sirajo. Kuwa bai damu da kukanta ba, saboda a yanzu kwata-kwata babu ɗigon santa ko kaɗan a zuciyarsa. Wani lokacin ji yake kamar ya rubuta mata takardar saki ta kama gabanta. Wani irin zama ne suke wanda babu ruwan wani da wani. Tana ji tana gani a gabanta zai kira matarsa Siyama ya gaya mata kalaman soyayya tare da yabonta akan tsaftarta da ƙamshi. Idan Siyama tana tsaye tana sauraron maganar, sai wani irin ƙololon baƙin ciki da damuwa ya taso mata. Wani yanayi na tsintar kanta ciki mai wuyar fassarwa gaba ɗaya.
Daga baya hawayen takaici da nadamar aurensa ne za su yi ta sintiri a fuskarta. Tabbas babu daɗi ko kaɗan wanda ka yarda da shi ka bashi amana ya yaudare ka. Da ƙyar za ta dafa ƙafafuwan da ta yi cikin ɗakinta ta faɗa saman gado tana zubar da hawayen ƙunci da ciwo a rayuwa. Duk da Siyama tana da ciki tsoho, bai sa ya Siraji ya tausaya mata ba, balle ya daina ƙunsa mata baƙin cikin rayuwa da damuwa. Wani lokacin idan ta tuna tana zaune a falo, ya Siraj ko yayi niyyar zama cikin falon baya zama wurinta saboda ƙyama da tsangwamar da Siyama ke yi a kowane lokaci. Ya rasa dalilin da ya sa tsanarta da rashin son sai ƙara ninkuwa yake a zuciyarsa. Shi yasa idan yana gidanta yake keɓewa shi kaɗai a cikin ɗakinsa, idan kuma yana wurin Sumayya ham soyayya ce suke bugawa fiye da tsammanin, domin ji yake wani irin shauƙin so da ƙaunar Sumayya yana ƙara yawaita a zuciyarsa. Gani yake yi yanda yake yi mata tsantsar soyayyarsa ba zai taɓa son wata ƴa mace ba fiye da ita ba. Ganin kulawa da tarairayar da yake yi na Sumayya ta gano haƙonsa ya kusa cimma ruwa a zuciyarta, tabbas burinta ya kusa cika. Shi yasa ta mayar da kulawa da tsantsar damuwarta akan ya Siraja. Duk abin da yake shi take, bata son ganin ɓacin ransa ko kaɗan a rayuwarta. Kissa da kisisina take amfani da shi domin ganin ta fitar da Sumayya a zuciyarsa. Shi kuma idan ya tuna idan yana wurinta baya son komawa wurin Sumayya Siyama, domin a yanzu Sumayya ta gama siye zuciyarsa da kyautatawa tare da bin bokaye. Baya da wani kataɓus idan yana gaban Sumayya sai abin da tace da kuma bashi umarni. Haka zamantakewar rayuwar auren su ke wakana cike da ƙalubalen rayuwa, amma wurin Siyama ita ƴar gaban goshi ce. Duk abin da ta yi daidai ne ake a wurinsa domin ba ta da laifi a wurinsa. Haka Siyama ta ci gaba da kula da cikinta da Amatu Rahman, daɗi da babu daɗi take ɗaurewa tana haƙurin zama gidan ya Siraj. Amma har a zuciyarta ta gaji da zaman takura da wulaƙanci a gidansa, saboda ko kaɗan baya ƙaunar ya buɗe ido ya ga Siyama a gidansa. Sannan ƴarsa Amatu Rahman ya daina ɗaukar ta kwata-kwata, ko wurinsa ta zo tana cewa "Abba, Abba", baya kula ta. Daga ƙarshe idan ya ga tana neman takura masa ya tashi tsam ya bar mata wurin gaba ɗaya. Haka su Amatu Rahman za ta fashe da kuka in Siyama ta kusa kusa da ita za ta lallashe ta, ita ma tana zubar da hawayen ƙunci da tarin damuwa. Kukansu za su sha sai sun gaji, sannan daga baya Siyama ta ja hannun Amatu Rahman su shige cikin ɗakinta. A ranar za ta kasance cikin yanayin damuwa da baƙin cikin rayuwa. Hakika ta yi nadamar auren Siraj a rayuwarta, duk da yake ta yi imani da cewa duk cutar da zaluncin da Sumayya take mata, tabbas wata rana ƙaiƙayi ne zai koma wurin masheƙiya. Ta ma sa a ranta ba za ta taɓa yafe wa Sumayya sanya ta a baƙin cikin da ta yi da tarwatsa mata farin ciki ba. Ko da yake ta san komai ya faru da ita, farin ciki ko baƙin ciki, to yana daga cikin kundin ƙaddararta. Ina kicin ina aikace aikace sai ga Salama Husna ta shigo ta gani a tsaye, ƙarasowa ta yi da sauri ta ce, "Haba anti, ba na ce ki rage min yawan aikace aikace ba, so kike ɗanmu ko ɗiyarmu su fito a wahalce?" Juyawa Siyama ta yi tana murmushi a fuskar ta ce, "Idan banda abinki, in ban yi aikace aikace ba wa kike so ya yi min? Sannan ya kamata in dinga yawan wane jini na, domin kin san ba a son mai juna biyu da yawan zama wuri ɗaya." "Ba wani anti, sai da na gaya miki duk shekaran jiya ina nan tafe, ki yi wankan ki kawai ki kwanta ki huta," inji Sumayya. Inji Husna ta ajiye ledar da ke hannunta tana taya ta aikin. Siyama ta rausar da kanta cikin zolaya ta ce, "Ni da hutu sai lokacin da na haifi abin da yake ciki na. Husna, ya su Umma? Ina fatan suna cikin ƙoshin lafiya." Husna ta kalle ta tace, "Sai yanzu kika tuna da su Umma? Lafiyar su ƙalau." Siyama ta buge ta da wasa ta ce, "A kowane lokaci iyayena suna maƙale cikin zuciyata da rayuwata, banda tamkar su a duk faɗin duniyar nan." Husna ta yi dariya ta ce, "Su Anti Sara kun iya magana. Anti Fatiha tana gaishe ki ba." Siyama ta yi murmushin jin daɗi ta ce, "Ina amsawa. A ina kika ganta?" "Ke ki ji ki da wata magana, gidanta na je ganin ɗakin amarya. Kin taɓa ganin sabuwar amarya ta je yawo ne? Wai ma ina baby Amatu Rahman? Tunda na shigo ban ji motsin ta ba." Siyama ta girgiza kanta alamar a'a ta ce.
Siyama da girgiza kanta alamar ta ce, "A'a, ban jima da gama bata kashi ba kika shigo, saboda ta dame ni da kukan banza shi yasa ni da ke ta kwanta saman kafet bacci yayi an gaba da ita." Husna ta yi kalar tausayi sosai cikin yanayin rashin jin daɗi ta ce, "Ayya anti, dan Allah kada ki sake dukanta, a gaskiya ban ji daɗin wannan maganar ba. Ke ma kin san ba zan so abin da zai saka ƴata kuka ba, na tsani duk abin da zai ɓata mata. A yi min afuwa maman Amatu, ba zan sake ba. Na yi anti na," faɗar Husna tana ƙoƙarin aza tukunyar miya da shinkafa. Siyama wanke wanke kawai ta yi ta fice daga cikin kicin ɗin, bathroom ta wuce ta faɗa ta watsa ruwa a jikinta ko za ta ji sanyi. Husna ita ce ta yi aikin komai, tana kammala girkin ta kwashe cikin kuloli tare da ɗauko ta aza kulolin saman direct dining table ta nufa ta jejjera komai a saman sa, sannan ta koma ta haɗa kunun aya da farfesun kayan ciki ta kawo Siyama ta dire a gabanta domin ta ci ita kaɗai. Siyama lanƙwashe ƙafafuwa ta yi ta ci farfesun kayan cikin da yawa, sai da ta yi nak, sauran da ya rage Husna ta rufe mata domin an jima kaɗan ta ƙara cin abinta.